Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Vitamin C kuma na kamfanin Sidrehan Beauty. Kai, kyau kenan hajiyata. Kamar da yadda kuke gani, vitamin C ya ƙare, ya daɗe ba mu kawo shi ba sai a wannan karan. Vitamin C na kamfanin Sidrehan Beauty ƙarshe ne hajiyata wajen gyaran fata. In dai so kike yi, kina shan supplement, kina ganin fatan ki yana kyau, kowa yana tambayan ki me kike amfani da shi, to wannan aikin sai Sidrehan Beauty. Ma'ana in kika zo ƙarshen magana ne, musamman ma kika zo kika yi amfani da vitamin C na Sidrehan Beauty, yana sa fata ta yi kyau. Kamar yadda kuke gani, anti-acne ne, sannan kuma skin whitening ne, sannan kuma skin care ne. Ai tun da aka ce miki skin care, hajiya, an rufe magana. Zai kula miki da fatanki. Vitamin C kenan. Zai kula miki da fatanki hajiya ta, za ta dawo ta yi kyau. Hajiya ta, idan kina amfani da vitamin C kika ce ba za ki amfani da mai ba, ba ki da damuwa. In kina amfani da vitamin C ya biya miki buƙata. Vitamin C yana gyara fata, yana sa glowing, yana sa fatan ki zama kala ɗaya, yana sa fatan ki yayi haske. Sannan na ce haske, ba ina nufin fari na bleaching ba. To hajiya ta, me kike so sama da wannan? Ki zo ki amfani da vitamin C na Sidrehan Beauty, ki amfani da shi hankalinki kwance, ba tare da tunanin in kin daina amfani da shi zai haifar miki matsala ba, ko kuma in kin yi amfani da shi zai haifar miki matsala. Already ina gaya muku, ina ƙara faɗa muku, kayan Sidrehan Beauty natural ne 100%. Komai ya fito daga Sidrehan Beauty, to ki yi bismillah ki amfani da shi, ba zai haifar miki da kowane cuta ba da izinin Allah, saboda sai mun tace mun rairaye sannan muke kawo muku. Kamar yadda nake faɗi, a duk inda kike zai mu kawo miki kayan ki har ƙofar gida, a duk garin da kike, a duk ƙasar da kike, muna delivery, sannan kayan ki zai ƙaraso cikin aminci. Sidrehan Beauty ta kuci yan amanar Sidrehan Beauty, sai da ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ke ɓoye, kashi ne 23. Cikin nutsuwa ƙarama ta je ta shige cikin jikin shi, ya mayar da hannuwan shi ya rufe yana mayar da numfashi. Ita ma zagaye waist ɗin shi ta yi da hannuwanta. Ta ɗaga kai, ido a lumshe, tana sakin wani ƙayataccen murmushi. A kan lips ɗinta ya ɗora hancin shi yana kallon eyelashes ɗinta da suka yi gagar-gagar suka ƙawata fuskarta. A hankali ya matsa ya zauna a bakin gado, still suna manne da juna. Yayin da taure ta yi kissing ɗin shi na oyoyo mai shiga rai. Sannan ta miƙe ta haɗa mishi kayan ruwan wanka da suka ji kayan ƙamshi, ta dawo ta cire mishi takalma, ta ɗaga hannun shi ta cire mishi rigar shi, ya zama daga shi sai vest. Ta juya da sauri za ta fita. Janyo ta ya zauna da ita akan cinyar shi ya ce, "Ina za ki gudu biki ƙarasa aikin ki ba?" Rufe fuskar ta yi da hannu ta ce, "Na gama mana." Lakuce mata hanci tare da kama hannunta ya ɗora a saman cinyarsa. Ƙirjinta ne ya buga tana rantsa ido ya ce, "Kin tabbata kin gama yi min komai, Hafsatu?" Murmushi dai tana sake rufe fuskarta da hannu. A hannun ya saka mata kiss ya ce, "Hafsatu, kunya? Kar ki damu. Ki bani nan zuwa gobe zan cire miki wanda ya rage miki." Ya faɗa yana sakinta. Miƙewa ta da gudu ta fita daga ɗakin ta shige ɗakinta, tana jin wani irin yanayi yana ratsa mata tunaninta. Ta daɗe a zaune gefen gado tana murmushi. Sannan ta miƙe ta shiga ɗakin Sumayya da ke yi wa Amir wanka. Yana ta ihu zafi ya dame shi. Sannan suka fito da Sumayya suka zauna a dining. A hankali Sumayya ta ce, "Karama, ki shiga ki kira mana ya Ma'aruf ɗin mana." Duk da ta ji ta sai ta yi shiru kamar bata ji ba. Har sai da ta ƙara maimaita mata, sannan ta miƙe a sanye ta shiga ɗakin nashi. Shi ma daga bakin ƙofar ta tsaya, ta ce, "Uncle, ka fito ka ci abinci." Yana combing gashi ya kalle ta ta cikin mirror ɗin, ya ɗage mata gira. Ta juya da sauri ta koma tana faɗin, "Anti, gashi nan zuwa." Kawai Sumayya ta ce tana ƙoƙarin buɗewa masa, amma ƙarama ta yi saurin karɓa ta buɗe mata cike da ladabi. Waro ido Sumayya ta yi cike da farin ciki don favorite food ɗinta ne sakwara. Da sauri ta kalli ƙarama fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Thank you, Hausa. Kin san ina son sakwara kenan." Maruf ne ya ƙaraso wajen nasu ya zauna yana faɗin, "Shi ya saka ta yi miki ai." Ya juyar da kai yana hararar ƙarama ya ce, "Bambanci ko? Ni na nawa favorite food ɗin." Rufe fuskar ta tana murmushi mai tsayawa a rai. Sumayya ta janyo hannun ƙarama tana hararar shi. Ta ce, Ka yi haƙuri ka ci nawa idan kuma bai maka ba. Hafsa, shiga ki haɗo masa tea da bread. Bata fuska yana hararar da ya ce, "San kai ko?" Murmushi suka yi baki ɗaya, sannan ta serving nasu kowa da plate ɗin shi. Sumayya ta tura musu nata a tsakiya tana faɗin, "We are one family, bai kamata muna raba plate ba yanzu." Su duka suka kalle ta suna ware ido. Cike da farin ciki kuma suka fara sakin murmushi. Barin ma Ma'aruf da ya janyo hannunta ya kisan cike da jin daɗi. A tare suka yi lunch ɗin cike da jin daɗi. Ma'aruf ɗin yana jin sa a wani irin level. Sai da ta janyo coconut drink ɗin, sannan Ma'aruf ya yi wa Sumayya gwalo yana faɗin, "She made me complete tunda ta yi min abin da na so a drinks." Dariya suka ɗauka baki ɗayansu, sannan suka koma falo suka ci gaba da hira su cike da jin daɗi. Shigo Udit ya sa hirar tasu komawa kanta. Duk ta ruɗe, ta ishe su da tambaya da ihu har da tambayar ƙarama. "Anti, na ga kina yi wa mama dariya. Ta baki fuskar ta ne kira mari da dukan da ta yi miki ko kin yafe mata?" Gaba ɗayansu babu wanda bai ji wani shock ba, musamman ma Sumayya da ta dinga sosa cikin kunnenta. Murmushin yaƙe Sumayyan ta yi cike da nadama abin da ta yi, dan bata taɓa tunanin abin ya tsaya a zuciyar Udit ɗin ba. Za ta yi magana ƙarama ta yi saurin cewa, "Wa ya faɗa miki duka na ta yi? Wasa muke yi fa a ranar." Ta faɗa tana son gogewa Udit abin da yake riƙe a cikin zuciyarta. Taɓe baki Udit ta tana kallon Ma'aruf ta ce, "Baba, ni za a maida sakarai ko? Kuma fa lokacin faɗa ne ina gani. Bayan hadda jini a fuskar anti mai kyau ranar da mamma ta mare ta. Kawai mamma ki ce mata ta yi haƙuri, idan ba haka ba Allah a wuta zai saka ki," in ji ya mu'allim. Ta faɗa iya gaskiyarta, don ku abin yana ranta ta ranar da aka yi. Not, mu guji yin duk wani abin da ba na kirki ba ne a gaban yara, ko da ko ba mu muka haife su ba. Yara suna da riƙon abin da suka gani baya fita daga ƙwaƙwalwarsu. Za a iya abu kai ka manta, amma shi yaro yana nan a zuciyarsa. Duk ƙanƙanta su karmi tunanin ba sa ganewa. Me abin da zai zame musu abin alfahari. Ƙarama ce ta ja ta ta shige da ita ɗaki, dan ta gaji da surutunta na abin da bai shafe ta ba. Ita ma Sumayya bayan su ta ba cikin ɗakin. Zaune ta gansu a bakin gado, ita ma ta zauna a sanyaye tana ba wa ƙarama haƙuri akan abin da ya faru a baya. Waro ido ƙarama ta ce, "Don Allah anti ki daina bani haƙuri, wallahi ban ɗauki komai ba, kuma na yafe miki da zuciya ɗaya." "Otutti, kin ga dai komai ya wuce ko?" Cewa ƙarama tana kallon Otutti. Murmushi ta tare da haihuwa bayan ta tana cewa, "Great aunty, shikenan Allah ya yafe muku, ba za ku shiga wuta ba." Dukan suka farta, "Insha Allah." Daga haka Sumayya ta bar ɗakin. Da daddare bayan sun gama dinner, Sumayya ta ja Ma'arufa a ɗakin ƙarama suka zauna. A nan ta nemi su yafe mata su dukansu, sannan ta ƙara da faɗin ta ba su sati 2 domin ƙarama ta mori mijinta ita ma. Sosai Ma'aruf ɗin ya ji daɗi, ya rungume su baki ɗaya, tare da kwarara musu albarka baki ɗayansu. Sannan Sumayya ta miƙe ta bazu su kaɗai. Tana ƙoƙarin danne kukan da yake niyyar ƙwace mata. Domin kishin nan yana nan, kawai babu yanda za ta yi ne. Tana fita sai ko janyo ƙarama ya jikin shi. Yana da mata kalamai masu daɗi da sanya nutsuwa ga wanda ake yi wa. Sam kasa bari ya yi su yi wanka, saboda ya yi missing ɗin tafiya da yadda ba ta tunani. Sannan ya kashe lamp tare da rufe su da bargo, yana jin sa tamkar ranar zai fara kasancewa da mace. Duniyar ma'aurata suka lula mai cike da kwanciyar hankali, nutsuwa da kuma jin daɗi. Wannan karan ma cikin nutsuwa ya tafiyar da ita, har suka samu gamsuwa su duka biyu, kafin bacci ya awon gaba da su, suna manne da juna cike da farin ciki da kwanciyar hankali. Zama suke yi cikin jin daɗi tare da kwanciyar hankali su duka. Sosai suka haɗe kansu yayin da Sumayya ta ja ƙarama jikinta, ita ma ƙarama tana ƙoƙarin ganin ta kyautata wa Sumayya. Sannan takan guji duk abubuwan da zai ɓata mata rai a zamansu. Ga kuma wani abin burgewa da su, idan suna zaune ba ka gane wacce take da girki a cikinsu. Suna respecting junansu, ko kaɗan ba sa shige wa miji a gaban juna. Duk wani abin da zaki yi wa miji sai kun shiga ɗaki daga ke sai shi, sannan ki nuna masa soyayya. Sosai Sumayya ta gyaru, ta daina shan komai, sai dai idan sun tashi su markaɗa ganyen zogale su zuba Peak milk su sha a tare, ko kuma su markaɗa kankana da Peak su sha a tare. Dan gani suke duk abin da za su yi mijinsu za su yi mawa. Sannan idan har suke sake baya samun gamsuwa wurin ɗaya daga cikinsu, to wata na iya shigo musu ba tare da sun shirya ba. Sam ta rage son jiki, takan zage ranar girkin ta su yi abinci mai rai da lafiya, tunda dama ba rashin iyawa ba ne, tsabar lalaci ne yake hana ta yi. Kuma a tare suke yin shi, jifi jifi yaran Sister Maryam sukan zo musu hutu. Haka su ma akan kai su da gidan su yi hutu. Sumayya ta canza sosai. Dan hannun Bambi ba Sumayya ta goge daga wayarta, dan ba ta buƙatar sake haɗuwa da ita. Turan da ta ji tana cewa ƙawayen su wai Ma'aruf baya jin daɗin ta. Cikin lokacin ne kuma Ma'aruf ya ɗauke su duka ya kai su Katsina. Kai tsaye gidan hakimi suka wuce, wanda a can ne ƙarama ta yi mutuwar zaune, ganin umman ta zaune a matsayin mata hakimi. Gaba ɗaya bakinta ya ƙi rabuwa. Murna sosai ta yi, ba ma kamar yadda ta ga hankalin umman nata ya kwanta. Ita kanta Umma Hafsatuwa ta ji daɗin ganin su, Yayin da ta nan da Sumayya da Uditti har Amir, dan ba za ma ka taɓa tunanin ƙarama ce ɗiyarta ba. Kwanan su 2 a gidan sannan ya ɗauke su ya kai su ƙauyen su Lauratu. Nan ma ta yi mamakin canzawan ƙauyen nasu. A nan ne Lauratu ta faɗa mata cewa duk Ma'aruf ne ya saka hannu aka canza musu komai. Sosai ƙarama ta jinjina mishi tare da bashi matsayi na musamman a cikin zuciyarta. Duka mutanen ƙauyen wani irin respect suke bata, su Jummai, Lamin da sauran matan gidan. Har ƙasa suke mata abubuwa kamar ba su ne suka tsane ta suke tsine mata ba. A nan ɗin ma kwanansu ɗaya suka je suka gaisa da Mai Tafasa. Ita ma ta nuna musu gata sosai, tana ta sanya musu albarka. Kaya sosai suka jide musu, sannan suka juya zuwa gida cike da farin ciki. Mai Tafasa ce ta kalli Kundum tana wani irin hura hanci ta ce, "Wato Kundum, tun da kika tona asirin abin da yake ɓoye na game da haife min ƙarama da aka yi a gidan ga. Tun a ranar nake ta ganin alheri yana zuwa min. Wayyo ni, wayyo rayuwa. Haushi na da takaici na tsayi ne da baki faɗa ba har Lado na ya rasu. Da yanzu da shi za a ci wanga arzikin na ɗiyayi da ya tunana ta min cewa shi ne yi cikin har aka haife ta. Amma ba komai, rayuwa ce. Kamar yadda Hajiya Hafsat ƙarama ta ce na manta komai, Allah ya sa na manta ɗin." Mai Tafasa ta faɗa tana dukan buhun shinkafar da yake gabanta. Duk jikin Kundum ne ya sanyi, hakan ya saka ta kasa cewa komai, sai share ƙwalla da take da bayan zani. Wai Mai Tafasa ce ke kiran ƙarama da Hajiya. Idan ka ga family ɗin Ma'ruf Muhammad Ma'ruf, ba za ka taɓa tunanin kishiyoyi ba ne ba, saboda zaman su gwanin ban sha'awa ne. Sun zauna sun tsara, sun lissafa, sun tattara, sun gina zaman a cikin aminci da kwanciyar hankali. Lokaci zuwa lokaci sukan fitar da lokaci su yi wasa kamar su volleyball, basketball, football, lido, table tennis da golf idan su Uditti sun tafi school. Ya Ma'ruf ko in ya fita aiki, sai su ta yi abinsu kamar wasu ƙawaye. Bayan shekara ɗaya. Bayan shekara ɗaya ne ƙarama ta haihu, ta haifi ‘ya'yanta ‘yan biyu sak mahaifinsu Ma'aruf. Mace namiji ne da sam haihuwarsu bata bata matsala ba, saboda a gida ma ta haihu tare da taimakon Sumayya. An yi murna, an yi farin ciki, kuma an yi shagali sosai. Don har su Mai Tafasa da Kundum su Asibi, Dan Barka da ‘yar gidan Ardo. Da sai da Ma'aruf ya saka aka ɗauko su a motoci suka zo. Ranar suna yara suka ci sunansu, macen aka saka mata Aminatu, yayin da namijin kuma ya ci sunan Ammar, wanda Sumayya ce ta zaɓi sunan da kanta. Renon yara duka ya koma hannun Sumayya baki ɗaya, dan tana masifan nuna musu gata, kamar yadda ƙarama ta nuna wasu Uditti. Da farko Sumayya ta ɗan fara nuna alamun damuwa akan rashin haihuwarta, ganin ƙarama ta haifi nata, kuma sun mugun ba ta sha'awa. Amma da taimakon ƙaramar, Sumayya ta manta da komai, ta fawwala wa Allah, ta ci gaba da addu'o'i da fatan Allah ya raya mata wanda ta haifa. A lokacin ne kuma Ma'aruf ya mayar da ƙarama makaranta, inda ta ci gaba da karatun ta hankali kwance. Ana hakan ne kuma ba tare da sanin ƙarama ba, Ma'aruf ya samo wa Sallau mijin Lauratu aiki a wani kamfani da ke buga robobi. Shi da kanshi ya siya musu ɗan matsakaicin gida, ya zuba musu kaya daidai gwargwado. Sannan ya samu mota, aka je aka ɗauko su, suka dawo cikin gari. A ranar da ya kai ƙaramar gidan ta ga Lauratu, har kuka ta yi saboda murna. Yayin da ta rasa bakin da za ta gode mishi, don ya yi mata komai a rayuwarta. Ganin ta ki fara kukan har lokacin da suka baro gidan ne, ya saka shi yin fakin a gefen titi, ya kashe motar tare da ɓata rai ya ce, "Zan fita, idan kin gama kukan ki kira ni, sai mu wuce." Ya faɗa tare kama handle ɗin zai buɗe ya fita. Wata irin runguma ta yi mishi tana girgiza kai, yayin da bakinta ya rasa kalmar da zai furta masa. A hankali ya ɗago yana kallon ta, sannan ya saka babban ɗan yatsan shi ya goge mata hawaye, tare da saka mata lallausan murmushi. Ya ce, "Na san me yake son faɗa. Bara na faɗa me yake ji." Gyaran murya yana kwaikwayon muryar ta yaranta yana cewa, "Bunkul, tagwarin kwatsara da ni ban san me zan ce ba. Waga abubuwa da kai Allah ne kawai zai baka lada. Allah ni dai na gode maka, na kuma gode maka. Gobe za ka ƙara min ƙanƙanin nonon shanu mai zaƙin nan?" Wato tana nufin ice cream. Dariya ta saki tare kai mishi dukan wasa tana hararar shi ta ce, "Ni ba haka zan ce ba fa." Ta kwantar da murya ta ce, "Uncle, wallahi ban." Hannunsa ya ɗora a saman lips ɗinta yana jefa mata harara ya ce, "In dai kin san ba abin da na faɗa zaki ce ba, to ki min shiru zaki ba burge ni. Sai kuma idan kika kuma haifa min wasu twins ɗin nan da wata 7." Ya ƙara shi magana tare da ja mata hanci. Jikin shi ta shige tana sinne kai tare da sakin dariya ƙasa-ƙasa. Da haka kukan ya ƙare. Ya ja motar shi suka koma gida cike da farin ciki. Bayan shekara 2. Shigo mai fuska ta tana kallon Sumayya tare da ɗora mata Ammar akan cinyarta tana faɗin, "Kin ga ko anti, wallahi yaran nan ya fiye rigima." Harara Sumayya ta sakar mata tana murmushi ta ce, "Ai dama ban ce ki ɗaukar min yaro ba, bari ki zo kina bani labarin rigimarsa." Udit ce ta shigo hannun ta ɗauke da Aminatu, ta faɗa saman kujera tana turo baki. Ƙarama ce ta matsa tana tambayar ta, "Menene mai Udit?" Ba ta fuska ta ce, "Anti, Fitsari ta yi min a jiki, kuma fa yanzu na sa kayan. Harara Sumayya ta watsa mata tana faɗin, "Ku ciki na babbiya. Ki ba ki fitsarin ne an gaya miki? Come on, ba ni diyata nan. Kar ki samun ita kuka." Maruf da ke tsaye a bakin ƙofa ne ya saki murmushi mai sauti, wanda ya janyo hankalinsa gaba ɗaya. Rige-rige ake tare da shigewa jikin shi, karama da Udutta suka fara faɗawa jikin nasa, yayin da ya musu kyakkyawan masauki a kirjinsa, kafin Sumayya ta ƙaraso da su Aminatu a hannunta, tana dariya tana faɗin, "Yau mun yadda an riga mu, amma Allah ya kai mu gobe a gani." Ta faɗa ita ma ta faɗa jikin nashi suka ɗauki sowa cewa oyoyo ga baki ɗayansu. Kissing yi ma kowace a forehead har da su Aminatu, sannan karama ta karɓi briefcase ɗin hannun shi. Da yake ita ce da girki, ta shige faɗin shi da ita. Bayan ta yi bi, bayan Sumayya ta sa Udatu ta riƙe Aminatu don kar su ce za su bi su. Suna shiga karama ta sake masa oyoyo ɗin na musamman mai shiga rai. Tana zagaye da waist ɗin shi. Ya ɗago kan da ya haɗe goshinsa yana kallon cikin idonta a hankali ya ce, "Kin kawo min haske a rayuwar gidana, Hafsatu. Me zan ce da ke? Kawai sai dai na ce miki Allah ya miki albarka, ya ci gaba da ba mu zaman lafiya." A hankalin cikin ƙauna da soyayya ta ce masa, "Ke ne sila komai, uncle, ban." Cakulkule ya mata, hakan ya saka ta yi shiru ta kasa ƙarasa abin da za ta ci tana dariya. Yayin da ya sama da ita, ya dire ta a saman gado. Sannan ya zauna a saman cinyarta yana shinshina gefen wuyanta, cikin sanyin murya ta ce, "Uncle, please." Ya saurin zura harshensa cikin bakinta, wanda lips ɗin ya sha red ɗin jan baki. A hankali ya zare bakinsa bayan ya ɗora hannun shi ɗaya saman ‘yan fitilun ƙirjinta. Ya ce cikin muryar raɗa, "Na ce ban san wannan uncle ɗin da yake ce min. Please, kar ki ja ki haramta min kanki garin kirana da sunan nan. Kawai ki canza min suna na." Kamar za ta shiɗe saboda abin da yake aikata mata. Da kyar tana wani irin numfashi ta ce, "You are my everything, my first and last love. You are the father of my kids. You are the angel from above who takes my pain. My love for you is so strong. It always just the same. I love you, my sweetie pie, and I need you right now." Tana gama faɗa masa hakan ya zara bakin shi cikin nata, ya fara tsotsa kamar ya samu chocolate. Yaya Hajja baki buɗe sai da Freedom ta tuntsire da dariya, tana riƙe ciki. Sannan ta sa hannunta ta rufe idanuwan Yaya Hajja, sannan ne ta ankara ashe sun gama ɗaukar labarin. Kawai Freedom ta ja hannunta suka fito suna dariya, Freedom na cewa, "Kwaran kwatsa mun sha fama da 'yan comment, Yaya Hajja." Hajji ce ta girgiza kai tare da cewa, "A radin Allah kuwa ƙanwata. Yau ma mun ƙi yin posting za ki ga duk sun hurhudo." Duk suka kuma tuntsirewa da dariya suna rufe wa Maruf ƙofar gidan shi. Alhamdulillah. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana ƙarshen wannan littafin lafiya, wato Abin da Ke Ɓoye. Kuskuren da ke ciki Allah Ubangiji ya yafe mana baki ɗaya. To, in tsakar gida, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari na Abin da Ke Ɓoye, wanda ga manyan marubuta biyu suka rubuta, wato Freedom da kuma Hajjaci. Wanda kuma a nan ne muka kawo ƙarshen wannan gasa ta fitattun ƙarshen shekara. Duk da dai gashi ta kawo mu har cikin sabuwar shekara. Kamar da sanarwa ta gabata kuma na ƙara tunasar da ku a satin da ya wuce, cewa daga wannan lokacin ne da muka wallafa wannan labari, za mu ba da wata ɗaya daidai domin lissafawa da kuma tantancewa inda suka yi nasara a cikin wannan gasa. Kenan dai tsugune bata ƙare ba ga marubutan da aka riga aka karanta labaransu tun a baya. Sai su dage wajen ci gaba da tallata labaran nasu domin su samu liking ɗin da ya kamata. Domin abu ne mai yiwuwa wanda aka karanta labaransa daga ƙarshe idan suka fi su samun jama'an da suka yi musu liking, su iya zuwa su yi musu fintinkau, wanda wannan abin Allah ne. Haka zalika dalilin da ya saka muka ba da wannan wata ɗaya shine domin su ma labaran da muka karanta daga baya-baya su ɗan samu lokacin da za a yi musu liking ɗin. Domin wani labarin samun likes ɗinsa da views ɗinsa yana da alaƙa da daɗewar da ya yi akan YouTube ɗin ne. Don haka kowa ya tabbatar da cewa marubuciyar da ta ƙayatar da shi ya yi mata like a kashi 10 farko kamar yadda ƙa'idar gasar take. Wanda kuma da yardar Allah za mu ba da wata ɗayan da muka ce domin tantancewa da kuma ƙirga sakamako. Wanda ya kama ranar 9 ga watan March shine ranar da zai zama cewa an gama ƙirga sakamako. A ranar kuma za a faɗi wanda suka yi nasara da kuma ranar da za a ba da kyauta da yardar Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu mai da hannu inda za mu shiga cikin wani sabon labari da ɗaya daga cikin waɗannan marubuta ta rubuta, wato Hajji ce, inda ta zo mana da wani ƙayataccen labarin ta sabo dal mai suna Ajnabiya. Mu kasance da ku a gobe da yardar Allah inda za mu fara wannan ƙayataccen labari. Na ƙwaru kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.